Gaskiya ba zan iya zama da kai ba. Kuma ba ni da gurin da zan baka inda za ka dinga kwana.
Gaddafi. Gaddafi.
Na'am.
Shikenan, ba damuwa. Tunda ka ce kawai kai baka da gun da zaka iya sauke ni. Na ji na gode sosai da irin zaman da muka yi tare har ka sauke ni zuwa wannan lokacin. Na gode sosai. Ba damuwa, zan tafi.
Jabir. Jabir, ina so in taimake ka, amma zuciyata ta nemi wasu wasi. Shin labarin da ka gaya min gaskiya ne?
Gaddafi, in kana da Alkur'ani ka bani zan dafa akan labarin da na gaya maka gaskiya ne. Ban da wata masaniya akan wani abubuwan da ake tuhuma na da shi. In kuma har zuciyarka bata gamsu da maganar da na gaya maka ba, shikenan ka bani zan tafi. Na gode.
Jabir.
Gaddafi.
Jabir.
Tun da ya nemi dama, ya kamata a bashi dama, tun da yanzu ba wata dama ga manemin Fadila.
Gaskiya ban yarda da wannan maganar ba.
Saboda me?
Saboda Fadila ba ta son shi.
To in ba ta son shi haka za ta zo ta zanna gida muna kallon ta tana kallon mu. Babu dai magana auren Jabir.
Ba a gama wannan raɗaɗin zafin abin da ya faru ba, kake maganar miji ta fito da miji. Haba.
To shikenan, sai ta fito da miji. Tunda dai ba za ta zanna ba muna kallon ta muna tana kallon mu. Magana dai auren Jabir babu.
Insha Allah Jabir zai dawo ranar da asiri ya tono.
To Allah ya sa haka.
Mala, ina tunanin haka, ranar da duk asirin nan ya tono zai dawo.
To Allah ya sa haka.
To amin. Ba da ya tsare.
Wai kai Bashir baka da zuciya ne?
Fadila, wallahi ban da zuciya in dai akan san ki ne, ban da zuciya.
Ai bai kamata ma ka yi mamakin hakan ba. Tun zuwanka wajena, farkon zuwanka wajena na gaya maka akwai wanda nake so, kuma na tabbatar kana da tabbacin haka.
Haka ne, amma Fadila kar ki manta ba ƙaramin son ki nake a cikin zuciyata ba. Idan har na rasa ki a cikin zuciyata Fadila, wallahi ba abin da ba zai iya faruwa da ni ba. Fadila ki haƙuri, ki bani dama auren ki Fadila, please.
Hello? Masoyina. Har ka dawo? To gani nan ina zuwa yanzu nan. Kai malam, idan har baka da abin yi ni ina da shi. Dan Allah ka yi min haƙuri.
To, ni dai na yi iyayi na. Na yi magana, na ji duk maganar da muka yi da kai ranar na yi magana. Abin ne ya ci tura. Na samu uwar yarinyar nan ma wanda zan magana da shi na yi magana, amma abin ya ci tura.
Dai kai ne za ka iya taimaka min da in auri Fadila baba.
Gaskiya ne, na sani. To amma dai na yi bakin ƙoƙari na abin ya ci tura.
Wallahi baba, duk wani abin da ya kamata a yi, abin da ya cancanta, insha Allah ina da burin dukkan zan yi shi. Sannan kuma duk wani abin da ya kama wanda na gida ma duk na ɗauki nauyi duk zan yi muku baba.
To shikenan, ai tunda ka ce haka, insha Allahu zan koma in samu, insha ma Allahu abin zai yi. Tunda dai ka yi wannan alƙawalin.
Na gode baba.
Ba matsala, insha Allahu zan bakin ƙoƙari na.
A dama akwai wasu 'yan kayayyaki da na zo da su na abinci haka da na ɗan buƙatu suna nan a cikin mota. Za mu je a fito da su.
Ka Allah saka da alkhairi. Abu yayi daɗi. Yana nan waje?
Eh, yana waje baba.
To bari in bi ka sai in samu yaro sai ya shigo da su. Insha Allah.
Na gode sosai.
Insha Allah.
Na gode.
Yaya, ina gajiya?
Na'am. Ba gajiya.
Ya gida lafiya?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Sannu yaya, ya iyali?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
A kuma ji abin alherin nan da ya kuma ya faru, yarinyar nan naji an ce ta samu.
Wallahi ta samu miji.
Ka gaskiya yaya, na ji daɗi sosai.
Kuma miji na kirki.
Gaskiya na ji daɗi sosai yaya.
Wallahi tallahi na gode, na gode.
Na ji daɗin jin wannan abin alherin da ya same mu.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, ni ma na gode ƙwarai ko.
San yaya, ya kamata ba a yin roshin ɗin idan za a yi aure. A bi a hankali, waye shi, aikin me yake, su waye iyayen shi. In aka san wannan abubuwan, kaga za ka san cewa yarinyanka ka sanya ta a hannun da ya dace, tana on safe side.
Gaskiya ne. Wannan bayanin da kai duk gaskiya ne. Da hali da komi duka mun bincika. Kuma duk binciken nan da za a yi saura kaɗan lokacin nan a biki. Duk binciken da zan yi na yi. Bakin gwalgwado na bincike shi. Saƙonni iri-iri ya kawo nan. Kuma na bibbi na bibbi duk na gane ko wane ne.
Ya dai kamata a ce duk abin da ya san na san ya kamata a yi shi, ya kamata in yi ƙoƙarin yadda ya kamata.
To ai mun
Saboda yanayin duniyan nan ba ka iya gane waye na gari waye ne ba na gari ba yaya.
gaskiya ne,
Dalilin da ya sa kenan, kuma kaga ita yarinyar nan ni ma ɗiyata ce. Dai wa'annan abubuwa ne responsibilities da ya kamata a ce duk abin da ya kamata in yi na yi ni ma.
gaskiya ne.
Ya kamata ko ni kaina ka bani dama in yi bincike.
Gaskiya ne, amma baƙi ne ba. Na gaya ma na yi bincike, zan ma ƙarya ne ko zan ce ma ban yi ba. Bakin gwalgwado yaron nan na san shi. Duk abin da ya kamata in bincika na bincika na gani.
A'a yaya, ba za ka yi min ƙarya ba, to shikenan ka yi haƙuri. Allah Ubangiji ya ba da zaman lahiya. Allah ya kai mu lokacin lahiya.
Amin, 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 amin.
Kuma duk wani abu da ya dace dai da wanda ka gaya min da baya da wani abubuwa da za a buƙata ka yi min magana.
To ba matsala
Da yadda manzon Allah ba za a samu damuwa ba. Insha Allahu ya.
insha Allah. To shikenan, shikenan.
Eh, na gode, amma kuma yana addu'a Allah Ubangiji ya sa alheri.
Amin, abin da muke fata kenan.
Allah ya sa alheri.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa kuma a yi da mu. Eh, duk dai abin da ya rage dai insha Allah ka sanar da ni.
To wannan ba matsala, zan gaya ma insha Allah.
Eh yaya. Na gode ƙwarai yaya.
Na gode ni ma.
Allah saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Na gode yaya. Na gode.
To sabka lahiya.
Na gode yaya.
To Allah kiyaye.
Na gode.
Allah ya tsare. Na gode.
Na gode insha Allah.
Na gode.
Yawwa.
To amma abu an gama ka zo ka ce man wani wai bincike. Bincike ya kai kuɗi ne? In baccin abinka. Yaron nan ya zo ya kawo mana kuɗi an gama magana za a ɗaura aure ka zo ka ce ma a bincike. To binciken me za a yi? Ya biya sa ba abin da bai ba da ba. An ba da kuɗi, an ba da kuɗi, to bincike na me? Kai. Ni abin da nake gani, ki haƙura ki sassabto a ba Bashir dama ya zo a hidiman nan.
Malam kenan, ka dai dage akan wannan Bashir.
To na ji, in ba haka ba yanzu shi Jafar wa san halin da yake ciki. Jeki ma ya dawo garin nan, an san halin da yake ciki. Da shirin aure zai dawo garin nan? Ai ba a sani ba.
To, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Bari zan zauna da ita.
Ni bari in tashi in fita.
Zan je nema in ga Fadila. Fadila, dama ina son magana da ke.
Ina yanzu shikenan Fadila ta fita daga sahun matan Jabir?
Fadila, Allah ya kaddara Bashir shine mijinki. Saboda haka ki yi haƙuri, ki zama mai biyayya a gare shi. Ki yi bauta ta aure wadda addinin Musulunci ya ɗora miki. Ki yi haƙuri. Wannan kukan ba zai kasance Allah abin da ya tashi ba zai yi shi ba. Saboda haka ki yi haƙuri. Ki share hawayen ki je ki kama hidimar gabanki.
Na ga tun da na zo he fushi kike haka dai. Wai shi me ya kawo wannan matsalar tsakanin ki da Jabir? Saboda kin san fa wasu dama ba son soyayya ku suke ba.
Ai shi ya so ganin haka. Tuntuni nake masa maganar turowa gidanmu. Kullum sai ya ce in jira. Gashi jiya kawuna ya zo ya koma da ɓacin ransa.
To amma me wanda ya kawo wannan kosin ɗin wannan matsalar har haka ke faruwa?
Matsalar ita ce kuɗi. Kuɗi kuma sai an nemo su ake yin aure.
Eh, wannan gaskiya ne. To amma kuma ni bai taɓa gaya min matsalar kuɗi ba ce, saboda duk sanda za mu yi magana da shi sai ya ce min ƙanin mahaifinsa ake jira. Amma tun da har matsalar kuɗi ce, in Allah ya kai mu gobe iyayensu za su zo gidanku domin a tsaye da magana.
Allah da gaske?
Ah, na taɓa yi miki wasa? Amarya, amarya.
To ai gaba ɗaya Jabir ne yake yi.
To ai kin san da yanayin yadda abubuwan suke, in Allah ya da an zo ƙarshe.
To Allah ya sa.
Amarya. Amarya ta ango, to bari ya zo lallaba. Sai. Jabir, baka da lafiya ne? Lafiya na gama mashin ɗinka a cikin layi.
Wala Gaddafi, lafiya ƙalau. Kawai dai wani abu ne yake faruwa da ni.
Subhanallah.
Kawai ina cikin tuƙi kawai sai in dinga ganin kamar 'yan sanda ne a gabana za su kama ni. Sai in ga abin yana ta min gizo haka. Wani lokacin ma ina cikin tafiya kawai sai in dinga ji kamar in na waya sai in ga kamar ina ganin police a bayana. Wani lokacin sai in dinga ɗan jin magana sama sama in ji kamar ana cewa "You are under arrest." Wallahi shine hankali na ya tashi.
Gaskiya dole ka firgita, aiki ba zai yiwu ba. Shikenan, to yanzu ka daina fita aiki?
Wallahi ba daina fita aikin ne ba. Kawai dai yanzu ne bana jin fita aikin. Kawai na bari sai an jima ko gobe in fita.
Abin da za a yi Jabir, ka dawo cikin lunguna ka dinga yin aikinka, za ka fi samun nutsuwa.
Gaskiya ne, wannan shawara ce mai kyau. Zan jarraba yin haka.
DJ, eh, Allah ka dan ban sigarin dan ja.
Ka san ko so biyu kana ma irin wannan abun fa, na faɗa ma ba na son irin wannan. Kai kullum ka ce an ma sigari baka da ko sisi ka.
Kai DJ, kai kowa sanin garin nan cinne ba wani labari. Ko sisi ban da shi bare yan saya. Dan samu nutsuwa.
Ba an ce ka sana'a ba ka ki, kullum kana nan wurin ka ishi mutane ware da Allah. Kai, wa kai baka magana wai.
Allah, garin da ya riga ya lalace wallahi, ba wani wannan wallahi.
Wai kai so na ma wani wai ba na so kana ma wannan abun fa. Wai kai baka iya saya wai ka ce a yan maka ja ba a ba da.
DJ, tashi, ka samu.
Dura mai da Allah ku sauri. Ai sauri muna.
Nan fa da yankinmu ne fa.
Garin mu ne ba.
Wa kawo ka yankinmu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ma abin da ke hannu.
A wuta.
Kai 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 kai.
Kai me yasa baka jin magana ne? Ya za a yi ka fita ba tare da motarka ba? Eh? Wallahi zan gaya ma daga yau kar ka ƙara fita ba tare da motarka ba. Ba na son irin wannan.
Dan Allah ya kai haƙuri. Insha Allah ba zan sake ba. Wallahi kawai dai tsautsayi ne, ka san bana fita ba motata.
Gaskiya ya kamata ka kiyaye Haidar, saboda ka ga 'yan daban nan ba hankali gare su ba, duk shaye-shaye ta ɓata musu ƙwaƙwalwa. Irin haka idan ba don an taimake ka ba yanzu, ai da sun ji maka rauni.
To,
Ya kamata ka ringa kiyayewa.
To idan aka ji maka ciwo kuma su waye da riba, kaga ai mun shiga ciki ai. Saboda yanayin rayuwar mu yau ɗin nan, ba kowa ba ne zai same ka kana cikin wani yanayi ya taimake ka. Ba kowa ba ne zai iya maka irin wannan.
Gaskiya ne.
Wannan ba daidai ba ne, ka daina. Ya kamata a aske gashin nan nashi.
A'a. Ya za ya aske masa gashin da yake ji da shi? Wannan fa gashin da kake gani fa shine wankan mu fa.
Na gode anti, na san ko da yaushe kina bani.
Ai ba zai yadda a aske wannan gashin ba.
Na gode ya sai.
Ai to ai shine wankan.
Yawa, sannu. Wallahi ba zai yadda a aske gashin ba ke?
Haka kawai a zamanin yanzu.
Ba zai yadda ba, inda suke ji da gashin nan ai mu ma kakararsa muke.
Bakin dakata za ka ije mu.
Ok, dakata?
Eh.
A to ba matsala, ku shiga mu tafi mana.
A'a, a shiga ba a yi maganan kuɗi ba.
Kaga alheri da duk abin da Allah ya sauke muku ku bani. Neman abinci nake.
Abokina, ka gane ni ko ni na gane ka?
Haba, ya za ka ce na gane ka abokina? A ina ka san ni? Haba, ni fa ban da aiki sai dai in ɗauka in sauƙi. Ya za ka ce zan gane ka? Haba mai gida.
Ni ne bawan Allah nan fa da ka taimaka ma kwanaki ranar da 'yan daban nan suka karɓi man waya.
Eh gaskiya ne, ga masu man nan gaskiya. Amma dai ba wata matsala ko?
Ka san muka manta mu ba ta ɓoya.
Gaskiya. Tafiya za ku yi ne?
Eh wallahi za mu je wani wuri.
A to ba damuwa, ku shiga mu tafi mana.
To da Allah in ba damuwa, gidan yayana yana a ta nan baya. Mu je mana ku gaisa, na san yanzu yana gida. Dama kuma na faɗa masa cewa.
A kai ba komai. Mu in muka yi abun arziki mu muna so mu karɓa a can ne. Ba komai, karka damu, ba matsala, ni na yi dan Allah ne kawai.
Karka a'a, karka yi haka abokina. Tunda ya matsa akan yana son ku je gidan yayansa. Me zai hana ku je? Ka gani ba sai ku ije na a hanya ba? Ko ba komai ko na fetur ya baka ai ka rage. Alkhairi ne fa.
To shikenan ba damuwa, ku zo mu je.
Wallahi har na so mu jin yunwa.
Ai dama na san aikin kenan. Kai kullum maganar ka ce.
Ya kamata ki je ki haɗu mu wani abinci.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Ya ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Wannan shine Jabir. Wannan wanda ya taimake ni ranar da wa'annan suka daddoke ni. To shine mai adaidaita sahu.
Kai ɗan ina ne?
Eh, ni ɗan Zamfara ne.